الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu wanda malaminmu Malam Muhammad Umar yake gabatarwa, za mu ɗaura daga Kitabul Azkar insha Allah ta'ala. Ina ganin karatu da malam yake yi yana cikin Kitabul Da'awat. To za mu tashi daga farkon Kitabul Azkar insha Allah ta'ala, sai mu ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore mana na muraja'a da za mu yi. Dama al'adarmu ne a wannan masallaci, idan malami baya nan, insha Allah ta'ala za mu yi muraja'a a madadin karatun malam. So yau ma insha Allah ta'ala, gani ga malam ba mamaki wani uzuri mai ƙarfi ya riƙe shi, bai samu halartowa ba har zuwa war haka, to za mu ribaci wannan lokaci. Kitabul Azkar yana daga cikin kitabi wanda yake na ƙarshe-ƙarshe daga cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, wadda Abu Zakariya Yahya bin Sharafi Annawawi rahmatullahi alaihi ya wallafa. Malam ya sa wannan littafin suna Kitabul Azkar, ma'ana littafi da ke karantar da al'azkar. Azkar shine ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma kalmar azzikiru, malamai Allah jikansu da rahama suka ce shi ma al'adiya ne, ma'ana addu'o'i
ne za a karantar da mu, sai dai addu'a da ya kasance yana da adadi, addu'a da yake da lokaci, addu'a da yake da bigire, addu'a da yake da sababi, addu'a da yake da kaifiya. To wannan shi ake ce da shi al-zikiru, ma'ana azkar, wadda ba za ka yi shi yadda kake so ba, a sanda kake so, a kuma salo da kake so ka yi. Bal za ka dubi yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi, ko ya sahabbai suka yi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tabbatar da su a kayi, shi ake ce da shi zikiri. To wannan zikiri din yana da falala masu yawar gaske. Akwai wasu da malam ya ambace su a cikin wannan littafin, akwai kuma waɗanda bai ambace su ba. Insha Allah ta'ala karatu zai iya ba mu dama insha Allah ta'ala mu ambaci wasu daga ciki.
Babbar fa'ida da yake cikin zikiri shine tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. A dukkan lokaci da mutum zai yi zikiri, to yana tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Misali, Annabi Musa alayhi salam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya yi sallah don me? Don tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa aqimis salata li zikiri, ka yi sallah domin ambatona. Sa'annar Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin zuciyarka, tadarru'an, kana mai kaskantar da kai, kana nuna kai ba kowa ba ne, wa khifa, kuma kana ɓoye abin da kake yi, wa dunal jahri min alqawl, ba tare da bayyana zance ba, abin da kake ambaton Allah da shi ba tare da kana bayyanawa ba. Kuma yaushe zaka ambaci Allah? Bil guduwi, da safiya, lokacin da zuciya ke gafala da bacci, ko lokaci da zuciya ke gafala da wato nemar ma'isha, wato kayan rayuwa. Bil guduwi wal asal, da kuma asal, maraice, lokaci da zukata sun koma zuwa gida, kowa yana ƙoƙarin wato komawa zuwa ga iyalinsa, mutum ya ko wani kuma ya koma gida ya gafala gwajar tunani, gwajar calculating, wato na me ya samu na riba yau, menene kuma ya same shi na faɗuwa. In kuma misali mutum ne wanda yake aikin hannu, ya dawo yana buƙatar ya huta, ya ɗan kwanta, ya yi wanka, ya huta kafin nar magariba ta yi. Kaga lokaci ne dai na gafalar zukata. To sai Allah ya ce a ambace shi bil guduwi wal asal, safiya da maraice. Sai Allah ya ce sakanin dare da kuma sassarinin, wala takun minal ghafilina, kar ka kasance daga cikin rafkanannu, gafalallu, wanda za su manta da Ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Kenar kaga ka ambaci Allah a kowane lokaci. Jama'a, mun gane? Yana daga cikin fa'ida shine mutum kullum idan yana ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, to zuciyarsa zai kasance ɗanyaye da tuna Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar kuma idan mutum yana ambaton Allah, harcensa zai kasance ɗanye da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin Wabisa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani ya tambayi Annabi ya ce, ausini, ka mini wasiya. Annabi ya ce, usika bitakawallahi, ina in maka wasiya da tsoron Allah da kiyaye dokokinsa. A wani riwaya na Imam at-Tirmizi rahmatullahi alaihi, da wani ya zo ya ce masa, ya Rasulallah, ausini, ka mini wasiya. Sai Annabi ya ce masa, la tazul lisanuka ratabun min dhikrillah, kar ka gushe harcenka kullum yana ɗanyaye da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan kana ambaton Allah, harcenka kullum yana tare da ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, to Allah yana saukar da albarkatu cikin kalamanka. Shine hikima da yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurci annabawansa da su ringa ambatonsa. Ku duba Annabi Musa alaihi salam, gwajar gwagwarmayar, wato gwagwarmayar fuskantar Fir'auna, shugaban kafiran duniya. Amma Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa, duk yadda aka kai mari aka kai godo, to kar ka yadda ka gaji da ambatona. Wala tani ya fi zikiri, kar ku gajiya da ambatona. Kenar kaga akwai fa'ida ƙwarai gwajar ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Balma malamai suka ce ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala fa'idansa shine yana ba wa gangan jikin ɗan adam ƙarfi. In kana so ka ga ka rayu ka sufa da karfinka kuma da mutuncinka a idanun mutane, to ka zama mai ambaton Allah. Don idan Allah ya mutunta ka, dole bayinsa su mutunta ka. Jama'a, mun gane fa'idan? Idan kana wato ambaton Allah, za ka yi mutunci a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. To kuma in Allah ya mutunta ka, dole bayinsa ma su mutunta ka. Yana daga cikin fa'idar ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, idan kana ambaton Allah, Allah zai kare maka gabanka, gaban ji da gaban ɗanɗano, abunda Bature yake cewa sense organs.
Sense organs ɗinka Allah zai kare maka, ka kare duniya da su lafiya. Abunda Balarabe yake ce alhawas, wato hawas alhamsa, waɗannan sense organs, five sense organs ɗinka Allah zai kare maka su. Akwai ji, Allah zai kare maka jinka, wadda malamai na tauhidi sun faɗi cewa da ji da gani Allah ya ambace su a gurare kamar gurare 25 a cikin Alkur'ani mai girma. To amma sai malamai suka ce, to idan da ji da gani, wanne ya fi fa'ida a gujar ɗan adam? Ji da gani, inda za a bashi a ce ya zaɓi ɗaya daga cikinsu, wanne ya fi? Kaga wani zai ce gani ko? To idan kana ganin abu baka ji, za a iya yi banda kai. Don kana gani za a iya komawa bayan ka a yi hira a kanka. Ina fatar mun gane. Kaga gani ya danganci alkibla ɗaya ne kaɗai. In kana sai haka, iya gabanka kake gani, baka iya ganin bayanka, baka iya ganin damarka da hagunka. Amma idan kana da kunne lafiyayye, za ka ji abin da yake zuwa ta gaba, za ka ji abin da yake ta baya, za ka ji abin da ke zuwa ta dama, za ka ji abin da ke zuwa ta hagu, ta sama ma in abu na sokowa za ka ji. Ina fatar mun gane. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma, idan ya ambaci ɗan adam da ni'ima da yi wa ɗan adam na wato ji da gani, sai ya fara gabatar da ji kafin gani. Allah ya ce, hal ata alal insanu hinun minad dahar lam yakun shay'an mazkura, inna khalaqanal insana min nutfatin amshajin nabtali. Sai ya ce me? Faja'alnahu sami'an, kaga sam'u tukunna, sai ya ce basira, kuma mai gani. Jama'a mun gane ko? Saboda haka a gurare da yawa a cikin Alkur'ani zaka ga irin wannan suna maimaituwa, sami'an basira. Allah ya sanya mutum mai ji tukunna kafin nar gani. Muna ganewa? To shi ya sa ma daga cikin abin da Allah yake fara halitta wa ɗan adam a duniya, ina nufin a duniyar ciki, ɗan adam daga yana wata 1 da sati 1 na samuwar cikinsa, farkon abin da kaga lokacin yana nutfa ko yana ɗigon majina. To amma idan wannan nutfa ɗin zai fara canzawa zuwa clot, zuwa jini, to a wannan lokaci ɗin yakan fara canzawa tare da samfurin ginin bakin ɗan adam. Suka ce idan ɗan adam ya kai wata 4 da kwana 10, Allah ya riga da ya gama forming ɗin bakin ɗan adam. Me yasa aka fara halittar bakin ɗan adam? Suka ce alhikimatu fi zalika liyazkura al-insanu rabba, saboda mutum ya iya ambaton ubangijinsa. Allah ya nuna maka hikimar yi ma baki da aka yi domin ka ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala. To ai wannan kuma ko da a hadisin Abu Dawud da ya nuna mana Annabi Ayyub alayhi salam ya yi shekara 13 zuwa 14 yana kwance ba lafiya, duk jikinsa susa sun cinye wannan jikin, gangan jikin nashi, sai zuciyarsa da kuma harcensa ne ba su iya sun ci ba. Lokacin da susa ya yi tsalle zai kama harcensa, Annabi Ayyub alayhi salam a lokacin ne sai ya ce, Rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, cuta ta shafe ni, wa anta arhamur rahimin, ya Allah kai ne mai tausayin masu tausayi. Annabi Ayyub ya gagara ya ce, ya Allah, cuta ta dame ni, ka warkar da ni. Ya ce yana jin kunya. Matan shi ta ce masa, ya Ayyub, ya kai Ayyub, ba za ka roki Allah ya warkar da kai ba? Ya ce, shekaru nawa suka shuɗe ina lafiya kalau, ban taɓa cewa Allah lafiyan sun ishe ni ba. To yanzu kuma ban kai ma shekaru da wato na shuɗe ina da lafiya ba, ta ya zan fara roƙon Allah? Ina jin kunya. Amma ranar da susa zai taɓa harcensa, To da yake da harcen nan yake ambaton Ubangijinsa, sai ce: "Rabbi inni massani durru, ya Allah, ka sani cuta ya shafe ni, wa anta arhamur rahimina, Allah kai ne mai tausayin masu tausayi." A nan bai ce ya Allah ka warkar da ni ba, e ya ce Allah kai ne mai tausayin masu tausayi. Allah ya ce fakashafna ma bihi min dur, sai muka kwaranye masa abin da yake tare da shi na ciwo. Wa atainahu ahlahu wa mislahu ma'ahu rahmatan min indina. Allah ta'ala ya ce muka dawar masa da iyalansa da kuma dukiyansa, wannan dan tausayi, tunda ya ce wa anta arhamur rahimina, saboda haka rahmatan min indina, don mu nuna wa Annabi a Ayyub tausayi da yake daga gare mu da kuma falala ga masu ambaton Allah. Allah ta'ala ya sa mu gane. Jama'a ‘yan uwana, zikiri yana da wato falala mai yawar gaske, sai dai kuma mu gane shi zikiri, kamar yadda na faɗa mana, yana da auzan ɗinsa, ma'ana akwai yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kimanta yadda za a ambace shi. Wasu zikiran Allah ya sa musu lokaci da za a yi, kaman azkarus sabah wal masa. Kaga idan ka ɗauki azkarus sabah sai ka je kana yi inda naum, kaga bai yi ba, haka ne? Kamar azkarus sabah da masa, ko kuma azkarun naum sai ka je kana yin ba'da salatil maktuba, bayan sallar farilla, ko kuma azkar da ake yi bayan sallar farilla sai ka je kana yin sa inda Safa wal Marwa, a gwajen Safa da Marwa, ko kuma azkaru Safa wal Marwata sai ka je kana yi inda luqufi bil Arafa, a gwajen sayuwan Arafa, ko kuma addu'a da ake yi a gwajen Arafa sai ka je kana yi a lokacin noma ko a lokacin shiga kasuwa, Allah zai karɓa? Kaga ba zai karɓa ba. Saboda mai dukkaninsu zikirai ne, amma tunda Allah ya musu mahalli, to sai an yi a mahallin nan kafin Allah ya karɓa. Wasu zikiran Allah ya musu adadi da za a yi su. Idan ka yi kasa ko ka yi sama da, to Allah ba zai karɓa ba, sai ka yi daidai da abin da Allah yake so. Ina fatar mun gane. Wasu zikiran kuma an musu kaifiya yadda za a yi su. Idan baka yi yadda annabin Allah ya yi ba, to Allah ba zai karɓa ba. Don Allah ya ce fa in tuɗi'uhu tahtadu, in kuka masa biyayya gwajar wato kwaikwayo da shi, to kun shiryu. Kenar mafhumul mukhalafa, idan ba ku yi biyayya kun kwaikwayi annabi ba, to ba shiryayyu kuke ba. Jama'a mun gane? A wani kuwa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa wannan zikiri ɗin wato salo na yadda za a yi shi, to sai ka yi shi kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Kullum muna ba da misali kuma muna maimaitawa hadisin Abu Zar al-Ghifari. Na san watakila malam ya karanta muku, don kuma mun karanta shi a baya lokaci da muke yin karatun Riyadu Salihin. Abu Zar ya zo yana addu'a, lafazi ɗaya ya canza a cikin addu'a ta yi. Annabi ya ce masa, ka ce idan ka zo kwanciya, iza ataita madja'aka, in ka zo makwancinka, faƙul, sai ka ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika ragbatan wa rahbatan ilaika, la malja'a wa la manja'a minka illa ilaika, amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika allazi arsalt. Idan ka zo kwanciya, to sai ka faɗi wannan addu'a. Faltakun awwal, faltakun akhir ma taqul, ta kasance ita ce ƙarshen abin da za ka faɗa. Abu Dhar al-Ghifari da ya zo sai karanta kamar yadda annabi ya koyar da shi, sai dai gwaje ɗaya sai ya yi amfani da sanin harshen larabcinsa.
Annabi ya ce ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika, shi ma da ya zo haka ya karanta: Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu zahri ilaika ragbatan wa rahbatan ilaika, la malja'a wa la manja minka illa ilaik, amantu bi kitabika alladhi anzalt wa bi nabiyyika. To da ya zo wa bi nabiyyika, sai ya ce wa bi rasulika allazi arsalt, saboda ya san idan aka ce risala ana danganta shi ne zuwa ga rasul, ba ga nabi ba. Amma in aka ce nubuwa, ana danganta shi ne zuwa ga annabi. Jama'a, muna ganewa? Kullu rasulun nabiyin wa laisa kullu nabiyin rasul. Ka'ida ne na malaman tauhidi: kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Jama'a, haka ne? Mun gane ba? E, kowane manzo annabi ne, ba kowane annabi ba ne manzo. Kenan wannan zai sa mu gane cewa akwai bambanci tsakanin annabi da kuma manzo. Annabiyu man yuha ilaihi wa umira man yuha ilaihi bi tajdidi shari'ati man qablahu min ar-rusul wa umira bi tablighihi ila qaumihi khassa. In an ce annabi, shine wanda aka masa wahayi ba da sabuwar shari'a ba, a'a, an masa wahayin ya karɓi, ya ɗauki shari'ar manzo da ya rigaye shi, ya jaddada shi zuwa ga al'ummansa keɓantattu kawai. Mun gane wannan? Amma ar-rasul fa huwa man yuha ilaihi bi shari'atin jadida wa umira bi tablighi ila qaumin khassa aw amma. Manzo shine wanda aka yi masa shari'a, aka yi masa wahayi da wata sabuwar shari'a, aka aike shi kuwa zuwa ga mutane keɓantattu ko kuma gaba ɗayar al'umma. Jama'a, mun gane? Annabi Musa annabi ne kuma manzo ne, yana cikin ulul azmi minar rusul. A bayan Annabi Musa an yi annabawa da yawa, irin su Hizkil, irin su Shamwin, irin su kafin nan irin su a Nun, haka ne, irin su a Yusha bin Nun, Yusha bin Nun, irin su Daniel, irin su Uzair. Dukkan waɗannan annabawa ne da suka zo bayan Annabi Musa alayhi salam, amma su ba manzanni ba ne, saboda Allah ya aiko su ne saboda su jaddada karantarwar Annabi Musa na Attaura. Jama'a, mun gane ko? To kaga su annabawa ne ba manzanni ba. Amma bayan Annabi Musa da Annabi Isa ya zo, kaga shi manzo ne, sai Allah ya aiko shi da wata sabuwar shari'a wadda yake saɓanin shari'ar Annabi Musa alayhi salam. Shi yasa Annabi Isa ya ce waji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da wasu mu'ujizozi daga gwajar Ubangijinku. Amma kuma inda za ku gane cewa shari'arsa sabuwar shari'a ce, ya ce wali uhilla lakum ba'da alladhi hurrima alaikum, na zo muku da shari'a da za ta halasta muku sashin abin da aka haramta muku. A shari'ar Annabi Musa an haramta wasu ababe, kamar misali a namar rakumi da cikuyi, an haramta shi tun Annabi Yaqub alaihi salam. Jama'a, muna ganewa? Amma da Annabi Isa ya zo ya halasta waɗannan gaba ɗaya. Shine wa uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da wasu ayoyi daga gwajar Ubangijinku wadda Annabi Musa bai zo da su ba. Annabi Musa ya zo da sanda da farin hannu, ni ko na zo ina rayar da matacce, kuma ina warkar da kuturu, ina warkar da makahu. Wa ubri'ul akmaha wal abrasa wa uhyil mauta bi iznillah.
Muna ganewa? To saboda haka Annabi Muhammad da ya zo shi kuwa sai ya haramta wasu ababe da Annabi Isa aka halasta masa, sanar kuma ya me ya wato karan ya shar'anta wasu ababe, Allah ya shar'anta masa wasu ababe da babu a shari'ar Annabi Isa alayhi salam. A zamanin Annabi Isa alayhi salam babu laifi idan misali aka samu salihan bayi, akan iya sanya kaburburansu a cikin masallaci. A zamanin Annabi Muhammad fa ba halal ba ne. Kuma idan aka gina masallaci a makabarta, to ana iya ruguje masallacin ko kuma a cire kaburbura ɗin. Dole sai an yi ɗaya. Jama'a muna ganewa? To shi yasa ma Annabi ya ce la tusallu ilal qubur, kar ku yi sallah kuna fuskantar kaburbura. Yana daga cikin wasiya na ƙarshe da Annabi ya yi, bayan shine wasiya ta ƙarshe-ƙarshe a rayuwansa. Annabi ya ce la'anallahu Yahuda wan nasara ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida. Sun riki kaburburar annabawansu guraren bauta. To kaga kuma Qur'ani sura ta 18 ta nuna mana magabata a zamanin Dakayanus da aka samu waɗannan fitiya na Ashabul Kahaf, da aka gane inda suka mutu cikin wannan kogon, me sarkin garin ya ce? Ya ce lanattakhizanna alaihim masjida, za mu riki wannan gwajen kabarin nasu ya zame gwajar bautanmu. Kaga halal ne a addinin Annabi Isa, domin Dakayanus ya zo bayan Annabi Isa ne alaihi salam. Jama'a muna ganewa? Ku ya kuri shimfiɗin ya yi faɗi da yawa, wai ina so ne ku fahimci abin da nake faɗa. Eh, Allah ta'ala ya sa mun gane. Saboda haka annabawa ba kowane ba annabi ba ne manzo, amma kowane manzo ba annabi ne. Wannan ka'ida ne na malamai, Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Malam ya ce babu fadlu dhikr, babin nan zai karantar da mu falala na azzikir, ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala, wal hathi alaihi, da kuma kwaɗaitarwa a kan shi. Falala na zikiri ɗin da kuma ana kwaɗaitar da kai, ana zaburar da zuciyarka gwajar ka ga kayi riko da ambaton Allah a ko'ina kake. Qala Allahu ta'ala, Allah mabuwayin sarki ya ce, maɗaukakin sarki ya ce, wala zikirullahi akbar, ambaton Allah, wala zikirullahi, lallai ambaton Allah akbar, abu ne mai girman gaske. Amma kun san akbaru shi ismu tafdil ne na kabir. Idan aka ce kabir babba, akbar shine mafi girma. To duk abun da ka sani mai girma ne, to ambaton Allah ya fi wannan abun girma. Suratul Ankabut aya ta 40 55 da 4. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fazkuruni, ku ambace ni, azkurukum, zan ambace ku. Ku ambace ni, azkurukum, zan ambace ku, yani zan saka muku da ambatona da kuka yi. Shine ma'anan azkurukum, aljaza min jinsil amal ne. Ku ambace ni zan ambace ku. Washkuruli wala takfurun, ku gode wa ni'ima ta kar ku kafurce mini. Suratul Bakara aya 152. Wakala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wadhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka ya Muhammad, fi nafsika, a cikin zuciyarka, tadarru'an, hal ne wannan, kana mai halin kaskantar da kanka a gaban mahalicinka Allah Tabaraka wa ta'ala, wa khifatan, kuma kana mai tsoro, kana ɓoyar da wannan abin da kake ambaton Allah da shi, wa dunal jahar, ba tare da kana bayyanawa ba, min alƙauli, na zance, bil guduwi, da safiya, wal asal, da kuma maraice. Ka ambaci Allah da safiya, ka ambace shi da maraice.
Wala takun minal ghafilina, kar ka kasance daga cikin rafkanannun mutane. A sai rafkanannu su ne wanda ba su ambaton Allah safiyarsu da maraicinsu da sauran lokuta. A Suratul A'raf aya ta 205. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, wazkur rabbaka wazkurullaha kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. La'alla fi kalamil arab littaraji. Idan la'alla ya zo a kalma na Larabawa, to sammani ake yi. In ka ji Balarabe ya ce la'alla sa'u'ti ka gadan, yana cewa watakila zan baka gobe. Kaga na sammani ne. Amma idan Allah ya ce la'alla, to na tabbas ne. Sai dai a gurare kaɗan da ba su wuce uku ba a Kur'ani. Abdullahi ɗan Abbas ya ce gurare biyu. Shine kamar faɗin Allah, la tadari la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. La tadari, baka sani ba, kai da kai saki, abin da yasa aka ce ka bar matan a gidanka ta yi edda, la'alla Allah, ta iya yiwuwa Allah yuhdisu ba'da zalika amra, zai kirkiro wata al'amari wadda take saɓanin abun da ka san matar da shi. In da ma matar sabta ne ya sa ka rabu da ita, watakila wannan sakin da ka mata zai sa ta faɗaku, ta yi hankali, sai ta gyara, ta gane cewa a sai sabta zai iya kashe mata aure, sai ta tuba ta gyara wannan, ta zamanto mai sabta da kwalliya. Wata rana sai ka shigo sai ka ga ta caɓa ado, ka ce assalamu alaikum, kana ɗan kawar da kai kana tsammanin ba ita ba ce. Sai ta ce wa alaikum salam, sai ka ji muryan a sai ita ce. Ka ce ya ke ce? Ta ce ni ne. To ya ka tsammani? Sai ka ce wallahi na dawar da ke tun daga yaushe. Kaga la tadari la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Akwai wani malamin mu a Sokoto, lokacin ina Sokoto, yake ce mana abokinsu ya yi aure ba don kome ba wallahi saboda kazantan matan. Mutum ne elderly person ne, amma Allah ya yi shi da irin son tsafta haka. Kun san akwai wasu naturally Allah ya yi su suna son tsafta. So ya auri matan nan, laifinta ɗaya bata iya kwalliya ba, ita ba ta yin kwalliya, ko ta yi wanka ba ruwanta da kwalliya. Zai zo ya same ta kawai asa a gabara haka nan, duku duku, munyu munyu, fusu fusu haka nan. Shikenan ya yi ta faɗa, ya yi ta wa'azi, duk wasu hikimomin da ka sani ya yi, ita kuma bata gyara ba. To ai ka san tun da ita kaɗai ne ba lallai ta gyara ba, don kai ne abokin takaranta a gida. Na tabbatar wannan magana zai yi ɗaci a kunnen wasu. To saboda haka a wannan lokaci sai kawai ya ce mata to shikenan zan yi aure. Sai tana ga wasa ne. Aure sauran kwana 3 sai ya zo ya gaya mata, ya ce to insha Allah Juma'a mai zuwa za a ɗaura min aure. Sai ta ce Allah ba da sa'a. Ranar Alhamis sai ta ga ana shigo mata da akwatuttuka da sauransu. To a wannan lokacin ta yi ta bala'i. To da ya ga cewa ranta ya ɓace sai ya tafi ya bar mata gidan, sai ya je kwana a gwajar abokanansa. Washe gari ranar ɗaurin aure sai ya dawo gida bari ya yi wanka. Da ta tabbatar zai shigo gidan, da matan nan ta caɓa kwalliya, ta rangada ɗauri, ta sa shi yana kallon kudu maso arewaci, ta ɗaga kafanta, ta yi cross leg ko ta zauna ta bokare akan kujera three-seater a tsakiyar falo. Ta zauna tana jiran shigowansa. Da ya shigo yana kallon mata ya ga rangaɗan, sai ce assalamu alaikum, sai ya ɗan koma baya. Sai ta ce ka shigo mana, ba gidanka ba ne? Sai ya shigo zai ɗauki abu, sai yana ɗan lekanta da gefen ido.
Ta ce, "Eh, ni ɗin ne dai, ni ɗin ne." Da ya gane ita matarsa ce, sai ce, "A'a, ke ce?" Ta ce, "Wallahi ni ce." "Ke ce?" Ta ce, "Wallahi Allah ya isa mini, kin cuce ni wallahi. Yanzu kin sa na je na da kuɗin cefene da kuɗin sadakin da na bayar ɗin nan, da kayan kwalliya na tsaya miki, bai fi ba?" Kaga ta sa shi asara kam, tunda auren ba da niyya yayi ba, kuma ita ya kai ta makaranta, tunda ta gane yanzu shi namijin ƙwarai ne. To saboda haka kaga wata kwalliya ce damuwarta. Jama'a, muna ganewa? To saboda haka kaga la'alla a wannan babin yana nuna watakila wani abu zai faru. La tadari la'alla Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Shi yasa in ka saki mace, shari'a ta ce kar ka wato bar wannan matan ta tafi, ma'ana kar ka kai ta gidansu, don matarka ce. In ka sake ta saki ɗaya, matarka ce; saki biyu, matarka ce. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Saboda haka idan ka sake ta saki uku, daga ranar da ka sake ta sai ka ɗauke ta da kayanta, sai ka kai ta gidan babanta, don la tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghairahu. Ba za ta halatta ba gare sai ta aure wani namijin na daban. Allah ya sa mun gane. To don haka la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Wannan a cikin Suratul Jumu'a aya ta 10. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, innal muslimina, lallai musulmai maza, wal muslimat, da musulmai mata, wal mu'minin, da mummunai maza, wal mu'minat, da mummunai mata, ila qaulihi, zuwa faɗin Allah, wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat a'adda Allahu lahum maghfira wa ajran azima. Wadh-dhakirina Allah, da masu ambaton Allah da yawa a maza, wadh-dhakirati, da masu ambaton Allah da yawa a mata, a'adda Allahu lahum maghfira, Allah ya musu tattalin gafara, wa ajaran, da sakamako, aziman, mai girman gaske. Annabi ya faɗa mana cewa izastai kazar rajulu ahlahu, idan mutum ya falkar da matansa, faƙama wa sallaya raka'atain, suka tashi suka yi nafila raka'a biyu, kutiba min adh-dhakirin Allah kathiran wa dhakirat, za a rubuta su daga cikin masu ambaton Allah da yawa a maza da kuma masu ambaton Allah da yawa a mata. Nafila raka'a biyu kawai, ka tada matanka, "Yar uwa, tashi mu nemi lahira." Ta tashi, kuka yi nafila raka'a biyu, ko in ta ki, Annabi ya ce ka ebi ruwa ka yayyafa mata, sai ta tashi kuka yi nafilar, za a rubuta ku daga azzakirin Allah kasiran wa zakirat. Idan kuma ita ce ta tada ka, sai baka tashi ba, ta ebi ruwa ta yayyafa maka, ka tashi, to sai a rubuta ku daga azzakirin Allah kasiran wa zakirat. Kaga dama tsakanin mace da miji kamfani ne da ake taimakon juna wajen neman aljannar Allah. Allah ya haɗa mu da su a gidan aljanna. Suratul Ahzab, sura ta 36 kenan ko? Aya ta 35. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, uzkurullaha dhikran kasira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, wa sabbihuhu, ku yi tasbihi ga Allah, bukuratan, safiya, wa asila, da maraice. A wannan aya Allah ya ce ya ku masu imani, a sai masu imani ne masu ambaton Allah. Jama'a, muna ganewa? To sai kuma Allah ta'ala ya ce uzkurullaha, kaga umurni ne Allah ya bayar, ku ambaci Allah zikran kasira, kuma ambaton mai yawa. To kaga a nan ba a ba mu adadi ba. Jama'a, muna ganewa? Ba a ba mu adadi ba, amma an ba mu sifa, kaifiya. Uzkurullaha, ku ambaci Allah, sai ce zikiran kasira, ambato mai yawa. To a nan Allah ka umurce mu da mu ambace ka ambato mai yawa. Yaya za mu ambace ka? Sai ce wasabbihuhu, ku sarkake sunar Allah, Bukuratan, safiya, wa asila, da maraice. To kaga nan kuma ba mu san yaya za mu ambaci, ya za mu sarkake sunar Allah ba. To sai mu koma cikin taskar gidar annabta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambaton Allah, bakiyatu salihat, yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wanne ya fi dacewa? Wa sabbihuhu. Kaga subhanallah shine ce subhanallah. Jama'a, muna ganewa? To shi yasa hadisin Imamul Baihaqi ya nuna mana darajar wanda zai ce subhanallah, daraja ne mai girmar gaske. Kamar yadda hadisin Imam Muslim rahmatullahi alaihi, annabi ya ce wa subhanallah walhamdulillah, faɗar subhanallah tare da hamdala, tamla'ani, suna cika mizani guda, au tamla'u, ko tana cika ma bainas sama'i wal ard. In ka ce subhanallah, da za a sauke maka ladar a duniyan nan, to sai ta cika duniyan nan, babu inda duniyan nan za ka leka face wannan ladan ne kawai. Ce subhanallah guda ɗaya. To shi yasa a hadisin Imamul Baihaqi, annabi a cikin Shu'abul Iman, annabi ya ce idan mutum ya mutu ya shiga aljanna, aka bashi aljanna, lokacin idza dakhala ahlul jannati aljanna wa ahlun nari nar, a'azana Allah wa ajarana minan nar. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta kuwa suka shiga wuta, to a wannan lokaci sai dan aljanna ya daga kansa haka. Dama kun san su ba sa ganin keyansu, haka ne? Don ba a bari dan aljanna ya ga keyan dan aljanna ko? Shi yasa Allah ya ce alal ara'iki muttaki'un. Akan gadajensu kowa yana kishingide yana ganin wani, don ai mutum ya fi muni ta baya ko? To Allah ba nuna wa ɗan aljanna gidar aljanna abun da yake mai muni. Allah ya masa alkawari in ka shiga aljanna baka gani abun da rai baya so. Inna fil jannati ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin qattu. Saboda haka a wannan lokaci idan 'yan aljanna suka shiga, ɗan aljanna yana ɗaga idanunsa sai ga wani gida a sama kamar yadda ake ganin tauraron Surayya. To sai ya ce, ya Rab, ya Ubangiji, waye man hadha, waye wannan? Nabiyun min al'anbiya, annabi ne daga cikin annabawa? A ce masa a'a. Shahidun min shuhada, shahidi ne daga cikin shahidai? A ce masa a'a. Ya ce sahabbai ne? A ce a'a. Salihai ne? Bal rajulun asha, mutum ne wadda ya rayu a zamanin da ka rayu, ta iya yiwuwa ma a kasa da ka rayu, aikinsa da aikinka duka iri ɗaya, sakamakonku ya zo daidai wa daida. Kana da hamdala 100 misali, kana da hamdala 100,000, shi ma yana da 100,000. Kana da hailala 100,000, yana da 100,000. Kana da haukala 100,000, yana da 100,000. Na'am, kana da tasbihi 100,000, shi kuwa yana da 101,000. Me bambancinku? Subhanallahi so ɗaya ya fika, shi yasa kake ganin gidansa kamar yadda kake ganin tauraro a sama. Idan mutum ya fika da ce subhanallah, za ka ga gidansa yadda kake ganin tauraro a sama. To sai mu fahimci cewa a sai yana daga cikin darajatul ula a aljanna ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Za ka samu aljanna ta kololuwa idan ka zakunta zakiran, in ka kasance mai ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa hafizan Alkur'ani suka fi kowa samun daraja ta kololuwa a lahira, don darajar ma aljannar ma idan za a hau, in za a shiga aljanna, bayan an baka tiketin shigar aljanna, ka shiga aljanna, to sai a ce ga lifta nan ka hau. Sai ka hau liftan ka saya, sai mala'ika ya ce maka ikra kama kunta turattilu fi duniya, Fa inna akhira manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha. Ka karanta Alkur'ani, shine remote control na liftanka. Kaga iyayenmu Kanurai da iyayenmu Shuwa a nan kan sun yi fintinkau wa mutanen duniya, ko ba haka ba? Don Larabawa da Ajamawa ba ka iya bambance suwaye masu hadda yanzu, don bakaken mutane sun kusan su fi Larabawa hadda yanzu. Ko a Najeriya, idan aka fitar da hafizan Kur'ani da suke Najeriya, sai ka yi mamaki. Ina fatar mun gane. Saboda haka za a ce wa mutum ya hau ya karanta Alkur'ani, yana karatu, yana karatu, liftan tana tashiwa da shi. In ya tuke ya haddace Ƙur'ani gangarau ne, to za ta gangara da shi har can Aljannatul Aliya. Kaga shi yasa aka kira Alkur'ani da azzikiru, zikiri. Allah ya ce sad wal Qur'an zikir. Alqur'ani shine azzikir. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Kaga Alqur'ani azzikiru ne. Babu zikiri da za ka yi wadda ya fi Alkur'ani mai girma. Allah ya sa mun gane. To saboda haka a wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wato ambaton shi, ya kuma ya yi umarni da a ambace shi, kuma ya ce ambaton mai yawa, sanar kuma ya ce wa sabbihuhu, ku sarkake shi, bukuratan, safiya, wa asila, da maraice. Mala ya ce wal ayatu fil bab, ayoyi da suke wannan babin, kasiratun ma'aluma, suna da yawa kuma sanannu, sanannu ne a wajen ɗaliban ilimi. Allah ya sa muna daga cikinsu. Hadisi na farko a babin, a nuska da yake hannuna, hadisi na 1416, an Abi Huraira, daga Abi Huraira, sunan shi Abdurrahman bin Sakhar, radiyallahu anhu, Allah yarda da shi da sauran sahabbai baki ɗaya. Qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ta ya ce manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Annabi ya ce kalimatani, kalmomin nar guda biyu, khafifatani, saukaka, saukakar faɗa, alal lisan, akan harce, sakilatani, kuma masu nauyin gaske, alal mizan, fil mizan, a cikin mizani, habibatani, kalmomi ne soyaya da Allah yake son su, ilar rahmani, gwajar Allah ma aboci rahama, su ne subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. A cikin kowane sakan za ka iya faɗar wannan kalman sau biyu, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi azim. Ina fatar mun gane. Amma ba su da wahala, kuma Allah yana son su, kuma suna nauyaya mizani. Ɗazu ai mun karanta subhanallah da alhamdulillah ɗin suna cika mizani ko su cika tsakanin sama da ƙasa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisin Bukhari da Muslim ne suka rawaito. Kha ɗin nan shine Bukhar, wato fi Sahih Bukhari kenan, hadisi na 6406. A cikin mim da ya sa kuma Muslim ne, riwayatu Muslim, a cikin riwayar Imam Muslim hadisi na 2694. Hadisi na biyu, wa anhu, daga gare shi, wannan ibara ce na Imamun Nawawi. Idan ya rawaito hadisi daga sahabi, to in zai sake maimaita hadisin sahabin, in dai babu fasila, sai ya ce anhu, daga gare shi. Hudin damir ila as-sahabiyul ladhi zukira qabl, wato shine sahabi da aka ambata kafin nar. Mun gane ko? Radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, La'an aqula subhanallah, in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, in ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ahabbu ilayya, sun fi soyuwa gare ni, mimma tala'at alaihi shams, da abani duk abun da rana ke haskawa. Mun gane? Shine da a baka duniya da abun da ke cikin duniya, faɗar waɗannan kalmomin ya fi soyuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne kalmomi da Allah ya ambace su, bakiyatu salihat, wal bakiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Su bakiyatu salihat su ne suka fi so alkhairi gwajar Ubangijinka, kuma suka fi gwaggwaɓan lada, wa khairun amala, kuma su ne mafi kyawun buri da ɗan adam ya kamata ya burace su. Al'amal bil alif, wato buri. Jama'a muna ganewa? Wannan hadisi Imam Muslim ne ya rawaito, hadisi na 2695. Wa anhu, har yanzu daga gare shi, shi waye? Shi Abu Hurairata radiyallahu ta'ala an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal man qala la ilaha illallah wahdahu la sharika la, duk wanda ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, fi yawmin mi'ata marra, ya faɗi wannan kalmomin so 100 a kowane rana. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ya faɗe shi so 100 a kowane rana. Kanat lahu adlu ashri rikab, za a bashi daidai da wato ‘yanta bayi 10, su ne rikab. Za a bashi lada kamar ladar wanda ya ‘yanta bayi guda 10. Wa kutiba lahu mi'atu hasanatin, bayan an bashi ladar wanda suka ‘yanta bayi 10, to za a bashi kuma kyawawan lada guda kyawawan sakamako guda 10. In an ce hasanat, Allah zai bashi hasanat, kyawawan sakamako guda 10. Wannan karka tambayi Allah a duniya zai baka ko a lahira, a'a, Allah zai baka hasanat guda 10. To wani zai ce me kutiba adulu ashiri rikab, za a bashi sakamakon wanda ya yanta bayi 10. Kaga anan lada ake nufi, haka ne? Ai Allah ya faɗa mana fakku rakaba au it'amun zi masgaba, ko fakku rakaba, yanta wuya, arrikab shine arrakaba jam'insa. To idan mutum ya yanta bayi 10, Allah zai bashi lada na yanta bayi 10. A can lada aka ce, to a nan kuma sai aka ce wa ashara hasanati wa mi'atu hasanatin, za a bashi kyawawan sakamako guda 100. Kyawawan sakamakon nan yana daga cikin abin da Allah ya koyar da mu mu roke shi, shine rabbana atina fid dunya hasana. Alhasanatu fid dunya, menene alhasana fid dunya? Babanmu, alhasanatu fid dunya, menene alhasanatu fid dunya? Na'am, kaji yan duniya ko wai kuɗi wai. Allah ya ji kan Ashek Mahmudu Gumi rahmatullahi alaihi, da ya zo kan wannan ayan sai ya ce fi duniya hasana, ya ce kuɗi. Sai ɗalibai suka tashi, kasan ɗalibai da kitsbibi, sai suka tashi suna ganin shi, sai ce walla ko akwai abin da ya fi kuɗi? Akwai abin da ya fi kuɗi? Aka ce masa a babu. Sai ya ce imani. Ya ce ah to, in baka da kuɗi wani lokacin imani ma ba ta zama. Jama'a alayhi salamu kazalik abala kazalik. Wani lokaci ah To yanzu aka ramakallahu, ba plastan wannan masallacin ake a sama ba? Idan babu kuɗi za a yi? Yanzu da muna karatu, yanzu fa mu da muke wannan masallacin ba mu kai adadin waɗanda suke bibiyar karatun ba. Haka ne? Za ka iya ganin mutum 1,000 suna kallon karatun na yanzu a duniya baki ɗaya. Akwai wata rana da ina duba karatuttuka da muka yi, sai na ga mutum 14,000 da ɗari nawa ne? Da 370 da wani abu suka kalli karatun. Mutum 14,000. To kaga dai ina ganin ko da masallatan Juma'a babu inda za a ɗauki waɗannan adadin ko? To saboda haka kaga kuɗi ne yanzu yake aika wannan saƙonni ɗin. Kenar kaga alhasanatu daga cikin sakamako da Allah zai baka kyawawa 100, to wala Allah ya baka alhasanatu, yani almal, kuma almalul kathir, zai baka kuɗi mai yana daga cikin alhasanatu Allah ya baka azzaujatu saliha, mace na ƙwarai, iza nazarta ilaiha asarratka wa iza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Allah ya baka aulad, yara na ƙwarai, wadda idza kunta fihim, in kana cikinsu, saru laka kurrata ayunin, sai su kasance maka farin ciki. Idza mitta kuma sai su kasance sababan liraf'i darajatika, sai su zame sababin ɗaukakar darajarka da yadda za su ringa maka nema maka gafara da kuma yi maka addu'o'i. Amma in ka haifo su jagajufa, wallahi kana can ana ta tambayoyi a kanka. Ina fatar mun gane. Allah ya samu gama da duniya lafiya. To don haka alhasanat ɗin suna da yawa ƙwarai. Mana Allah zai baka mi'atu hasanatin bayan sakamako da zai baka na rikab na wato bayi 10, sakamakon bayi 10 zai baka kuma hasanat guda 100 a duniya, in Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama a kabarinka, in Allah ya ga dama a farfajiyar wato mahshar, in Allah ya ga dama a cikin alahira a gidar aljannarka. Jama'a mun gane? La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. To wa muhiyat anhu, za a shafe masa mi'atu sayyi'at, munanar ayyukansa guda 100. Za a share masa munanar abin da ya aikata a rayuwansa ƙwaya 100. A haba, wannan bai isa mu dinga yi ba? Ai kullum muna yin barna kam. Haka ne? Zaka tanzurul ma'siya, zaka ga sabo da idonka, wa tasma wa talmas, ba haka ba? Zaka ga, zaka taba, zaka ji, wala Allah ma kai mubashara. Fahimtum haza? Jamil. Saboda haka za a share maka mi'atu sayyi'at, munanarka guda 100. Wa kanat lahu hirzan mina shaitan, kuma wannan ɗin sai ta zame maka protection, wato kariya, za ta zama protector, za ta yi protecting naka daga devil, daga shaiɗan. Za ta zame kariya a gare ka daga shaidanu. Aljani wani lokaci ɗin kana tafiya, tunda kai baka ganin su, su suna ganin ka. Za ka iya zuwa ka je ka taka masa ɗansa, ko ka taka kafan ɗansa, ko ka je ka yi karo da dabbansa, ka karya mai dabba, ya ji haushinka, ya mulmula hannu ya talla ma mari, sai ka ga ka samu paralysis ko palsy. Ka samu palsy shine irin shan inna da bakinka zai iya juyawa gefe haka. Mun gane ko? To saboda haka, amma idan ka yi wannan da safe, to har rana ya faɗi shaiɗan ba zai iya da kai ba. Ba abun da shaiɗan zai iya da kai, ba za su iya cutar da kai ba. Hirzan mina shaitan. To zai kasance hirzan yaumahu zalika, wannan yinin nashi, hatta yumsiya, har sai yayi yammaci. Walam ya'ti ahadun bi afdal mimma ja'a bihi illa rajulun amila misla akthar minhu.
Babu wanda zai zo da irin ladar da ka zo da shi a ranar sai wanda ya yi sama da shi. To a wannan hadisin an nuna mana za mu iya yi sama da 100 kenan. In ka iya, ana son 100, no less than 100. Amma idan ka iya 100 above, to wannan Allah ya yarda da haka. Jama'a, mun gane ko? To wannan hadisi din hadisi ne wanda yake da falala mai yawar gaske. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon aiwatarwa, ya ba mu ikon amfani da abin da muka karanta. Abin da muka yi kuskure a matsayinmu na 'yan adam kasassu, gajeyu, waɗanda ilimi bai ishe su ba, Allah muna roƙonka kar ka tabbatar da shi a cikin zukatan bayinka. Allah ka mantar da su, ka hana su aiki da shi. Allah ka ba mu ikon gyarawa, ka fahimtar da mu a rayuwarmu na gaba. Wa sallallahumma wa sallama wa baraka wa zid wa tahannan wa an'im ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد.